قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu, riwaya ta Warsha Annafi min tariq Lazaraqa, sai ɓangare na biyu sai riwaya ta Hafsa an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin hukunce-hukuncen su ta ɓangaren tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yau a tare da ni akwai Malam Ali Yahya wanda zai mana karatu da riwaya Tursh Annafi, sai Malam Yahuda Nasir wanda zai mana karatu da Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. A cikin wannan sura, Suratul Ahzab, za mu tashi faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina adaw Musa. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Wannan ita ce riwaya ta Warsha Annafi min tariq Lazaraqa wadda muka saurara daga bakin Yahya Ali, Aliyu Yahya. To Malam Aliyu Yahya Aramma ya karanta mana bi tawassutul badal, wato min tariq Lazaraqa. Na'am, yanzu za mu saurari karatun Alqur'ani da riwaya ta Hafsa an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Yahuda Nasir. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات فأبي ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Yahuda Nasir. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka imani, la takunu kal ladina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu. Kada ku kasance kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya barrantar da shi daga abin da suka jefe shi da shi. Wato Yahudawa kenan, Banu Isra'il. A hadisi ya tabbata a cikin Aljami'u Sahih, wato Sahihul Bukhari, a cikin kitabul tafsir, haka da kitabul anbiya, ya ambace shi a kitabul anbiya cewa Annabi Musa alaihi salam mutum ne wanda ya kasance mai kunya sosai. Mun ga kunya kamar yadda annabi ya mana bayani hadithin da ya zo cikin sahihain, tana ɗaya daga cikin imani. Wato kaga mutum yana mai yawan kunya ne, wato alaman akwai imani tattare da shi. Sai in suka fita wajen yin wanka da shi da 'yan uwansa, to a lokacin sai ya ga wasu daga cikin mutane su da ba su damu ba suna cire kayansu cikin jama'a suna wanka tsirara. Shi kuma Annabi Musa sai baya cire kayansa complete, haka yake wanka, sai ya dinga wanka da kayansa musamman inda ya shafi al'aura, saboda kunya baya so ya bayyana da al'auransa a gaban al'umma. To sai Yahudawa sai suke cewa ai wannan mutumin kuna ganinsa gwaiwa gare shi. Wasan gwaiwa ko? Shi yasa baya cire me? Baya cire tufafinsa in zai yi wanka. Wasu suka ce a'a, kuturta gare shi. Wasu suka ce a'a, daga cikin dai su Yahudawan, a ciwon zabaya gare shi a wurin. To bai so a ga nau'i yanayin fatan wato wurin ko jikinsa. To abin yana damunsa sosai, maganganun da suke jifan shi da suke da kalmomin nan, sai abin yake damun Annabi Musa alaihi salam. To ana nan ana nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya yaye masa wannan kuncin damuwan da yake ciki. Wataran ya zo yana yin alwala, Sai yana yin wanka kai, sai ya ɗora kayansa, wato tufafinsa, a kan dutse. Da ya ɗora a kan dutse, daga nan a wurin shi kaɗai ne, ba jama'a. Sai dutsen nan bayan ya gama wankansa ya zo zai ɗauki tufafinsa, kawai sai ya ga dutse ya tsere da gudu da tufafinsa. Sai ya bi dutsen nan da gudu yana "Thaubi ya hajaru, thaubi ya hajaru, thaubi ya hajar." Dutse ka tsaya, tufafina, tufafina, tufafina. Dutsen nan bai tsaya ko ina ba sai cikin inda Yahudawa suke, Banu Isra'il. Yana zuwa wajen karɓan tufafinsa a wurin, sai duka Yahudawa suka gan shi gashi nan tsirara, ashe wannan abin da ake jifansa da shi ashe ƙarya ne. Bai da gwaiwa, bai da ciwon zabaya, bai da kuturta, bai da komai. Wurin noma da yake lafiya lau jikinsa yake. Daga nan sai dutse ya tsaya wurin, sai ya ɗau kayan, sai ya kama dukan wannan dutsen, wato da sandansa, sai ya sanya tufafinsa. To tun daga ranan ba su ƙara jifan shi da wannan kalman ba. Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimansa ya yi niyan ya yi me? Ya nuna masu cewa Annabi Musa lafiyarsa ƙalau, kuma dukkan annabawa haka Allah yake tura su masu cikakken lafiya. Shi ya sa zo da wannan mu'jiza ɗin. Ina fata ana tare da ni. Shine Allah yake ce ma sauran mutane kada su ma su dinga jifan Annabi Musa da wani abu na cutarwa, su cuce shi kamar yadda Yahudawa Banu Isra'il suka cuce shi. Wa kana inda Allah wajiha, kuma wanda mutum ne wanda yake mai matsayi da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, tunda annabi ne, manzo ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida, faɗi magana kuma ku faɗi magana wadda take mai kyawu ta daidai. Hadisi ya tabbata cikin sahihain, hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Dukkan wanda ya imani da Allah da ranar tashi alkiyama, duk lokacin da zai yi zance ana so mutum ya aji ya faɗi mai zance mai kyawu. In ka san zancen da za ka yi harshen ka zai faɗa mai kyau ba, na zagi ne, na aibanta wani, na kaza ne, to abin da ya fi dacewa mutum ya yi shiru ɗin shi ya fi mai alheri. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa shin ka ga wani abin da yake yawaita kai mutane zuwa ga wutan jahannama? Babu shi kamar abin da wannan harshen su yake girba musu na maganganu. An gane ko? Wato harshe shine abin da yake saurin me kai mutum wato wutan jahannama. Allah ya tsare mu, ya tsare mana harshen mu kuma. Yuslih lakum a'malakum, idan kun yi haka Allah subhanahu wa ta'ala zai shirya muku ayyukan ku gabaki ɗaya, kuma wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku gabaki ɗaya. Wa man yuti Allah wa rasulah, wanda yawa Allah da manzansa da'a, faqad faza fawzan azima, hakika ya samu rabauta, rabauta mai girma. Allah ke cewa inna aradna al-amanata, lalle mun bijiro wani babban amana, ala samawati wal ard, akan sammai da ƙasai, wal jibala da duwatsu, muka ɗora masu amana, amma fa a baina an yahmilnaha, sai suka ƙi karɓan wannan amanan. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoro na karɓan me wannan amana. Tsoro ya kama su, sammai da ƙasai da duwatsu. An gane ko? Firgici ya kama su, amanoni dai wannan da muka sani da na amana. Shi yasa cin amana ba ƙaramin abu ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yana ɗaya daga cikin alamomin munafiki shine cin amana. Amma waye bai da tsoro ba, shi bai ji tsoron nan ba. Allah yake cewa shine wa hamala hal insanu, wato ɗan adam kenan. Ma'ana suka ce Annabi Adam sai ya karɓi wannan ne amana. To Annabi Adam wato da shi da me zuriyansa kenan, tunda mu duka mu ƴaƴan wane ne? Annabi Adam ne alaihi salam. To shi yasa Allah daga ƙarshe sai ke cewa innahu kana zaluman jahula, lalle shi ya kasance mai yawan zalunci ne, jahulan, sannan kuma mai yawan jahilci. Shin Annabi Adam ake nufi kowa wannan damir ɗin?
Mafi yawancin malaman tafsiri suka ce ba annabi Adam ake nufi ba. Wato ɗabi'an 'ya'yansa, tsatso nasa, za ga suna zalunci da yawan zalunci da kuma me yawan jahilci. Yanzu in muka duba 'yan adam haka ne, cin amana, zalunci, wulaƙanta mutane tun daga shugabanni har ƙasa, wannan abu ne mai sauƙi. Za a baka amanan mutane, kula da Kaduna South ko North ko Igabi ko wani local government ko kula da state ko Nigeria, amma mutum ya mance ma mutane yake shugabanci. Wani sai ka ɗauka yana ga yana shugabancin dabbobi ne, babu tausayi, babu rahama, babu kiyaye amana ga baki ɗaya. Shine innahu kana zaluman jahula. Lalle ɗabi'ar 'yan adam, tsatso na annabi Adam, sun kasance masu yawan zalunci ne da jahilci. Saboda duka kalmomin zaluman da jahula ala wazni, ala sigati fa'ul ne, wanda yake nuna yawan abu, kamar yadda Ibn Malik ya fa'alu nomi fa'alu no fa'ulu fi kasratin an fa'ilin badilu a cikin alfiya nasa. Auzanul kasara fa'ul na ciki, fa'alu nomi fa'alu no fa'ulu. To kaga sai mutum yi ƙoƙari ya kiyaye amana. Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasula, ya ku waɗanda suka yi imani kada ku ha'inci Allah da manzonsa. Cin amana Allah, rashin yin ibada yanda ya cancanta, karatun alƙur'ani, azumi, zakka, hajji, salloli, da kuma kiyaye haƙoƙi na maƙwabtaka da na iyali da na zamantakewa, wannan duk yana cikin cin amana ga Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa, tunda ya wajabta a kiyaye waɗannan abubuwa, kuma da zaluntan wanda suke ƙasanka. To shi yasa amana ba ƙaramin abu ba ne. Ka duba girman dutse da ƙarfin dutse da kuma sama da ƙasa, amma duk suka ƙara kasa ɗaukan amana, sai ɗan adam ya karɓi amana. Daga ƙarshe Allah ya ce lalle shi ɗabi'an ɗan adam dama mai yawan zalunci ne da jahilci. Za ga mutane yanzu ba wai karatu ba ne a gabansu, dukiya kawai, tara kuɗi anyhow kawai, ko ta wani hanya kawai, kuɗi, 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 ta halal ne ta haram ne. Mutane sun maida ma shubuha haram, haram sun maida ita halal. Ba wai sanin addininsu ba, sanin Allah shine jahulan kenan. Wannan da yana cikin alamomin tashin alkiyama. Yu'adhib Allahu almunafiqina wal munafiqat. Allah ya yi haka ne cikin hikimomin haka, ya azabtar da munafikai maza da munafikai mata, haka da mushrikai maza da mushrikai mata. Amma da ƙarshe wa yatubu Allahu alal mu'minina wal mu'minat, zai karɓi tuba na mu'minai bayan Allah salihai maza da mata. Kuma Allah ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Ghafur da rahim ala wazni fa'ul ne, kamar yadda muka yi bayani. Da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, wannan maddul wajib ne a wajen Warshi, yana janta shida, Hafsu kuma yana janta wato huɗu ne a tariqu Shatibiyya, kamar yadda muka yi bayani. Amanu, wannan maddul badal ne. Duk inda maddul badal ya zo, mun sha yin bayani a shirye-shiryen da suka gabata. Warshi yana da fuska uku: kasur ko tawassul ko tul, kowane kuma ɓangare da nasa da dokokinsa. Idan mutum ya ɗau kasuru a tariƙul Shatibiyya, Warshul Azraq min tariƙil Shatibiyya, ba wai ashirul kubura ba, cewa in ka ɗau kasurul badal za ka yi fataha ne a me da watul ya gabaki ɗaya, in banda surorin nan guda 11 da suratul Shamsu kenan da aka yi saɓani, fuska biyu mutum yake da shi, da wasu ayoyi cikin suratul Nazi'at wanda suna fara da Taha su tike da suratul wato Al'alaq. Ina fata ana tare da ni. Su ne Imam Shatibi ishara wa mimma amalahu awakhir ayi ma bi Taha wa ayi Najmi kay ta'addala wa fi shamsi wal ala fi layli wad duha wa fi qira wa fi wan nazi'ati tamayyala. Ana wa min tahtiha thumma al qiyamati thumma fil ma'arij min halu aflahta man hala ko munhila ko man hala. Ina fata ana tare da ni. Waɗannan sunan surori 11. Idan ka ɗau tawassutul badal, kana da taƙlili. Taƙlili ita ce ya mala ƙarama, kamar yadda muka ji daga bakin Ali Yahya, wato Adam Musa sa, ba za ka ce Musa ba kuma ba za ka ce Musa ba, shine ya mala ƙarama, wato at-taqlil. In ka ɗau tawassutul badal a Warshu Lazaraq, Tariqu Shatibiyya ko ina ka samu zawatul ya, wato za ka yi taklili, sawa'un ƙarshen ayoyin nan na surorin da muka faɗa ne, ko sauran surori ne, ko tsakiyan ƙur'ani ne, ko tsakiyan ayoyi ne, dole za ka yi yamala ƙarama. Idan ka ɗau tulul badal, nan kana da fuska biyu a wannan duka warshi min tariqi Lazraq kenan, za kana da fata, kana da taklili a ko ina a zawatul ya. Amma surorin nan guda 11 ɗin nan, ayoyin ƙarshen su da zawatul ra, wannan duk fuskan da ka ɗauka na warshi sawa ɗin ƙasar albadal ko tawassul ko tul, dole sai ka masu me taklili ko yamala ƙarama. Amma in ka tsallaka tayyibatin nashri, kowane fuska kana da wato ƙasar albadal da tawassul albadal da tul albadal, kana da fuskoki guda biyu na azawatul ya a dukkan Qur'ani. Wannan a tayyiba kenan, wato al-ashrul kubra. Wa kana inda Allah wajiha. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Wannan madda wajiba ce a wajen Warshu kamar yadda muka yi bayani, ja'iza ce a wajen Hafs. Qawlan sadida, wannan al-ikhfa'ul haqiqi ne wanda mun sha bayani akai. Yuslih lakum a'malakum. Warshi yana da surat mimil jami'i, wato da aka samu mimin wadda take nuna jama'a, bayan ta aka samu hamzatul qat'i, yana janta a haraka shida. Maddodin da Warshi yake jan su shida a maddul wajib da ja'iz a wajen Hafsu, to a wurinsa wajiba ce, shida yake ja. Sai a silatu mimil jam'i, aka ce silatu mimil jam'i shine inda aka samu mimin da take nuna jama'a, bayan ta aka samu hamzatul qat'i, kamar nan lakum a'malakum, yuslih lakum a'malakum. Kun ga lakum zai shirya maku ayyukanku, ku taro ne mai yawa. To sai bayan ta aka samu a'malakum, hamzatul qat'i, kun ga zai ja ta harka shida. Sai sila, maddu sila al-kubra ko tawila, su ma yana jan ta shida. Saboda haka waɗannan maddodi hudun duka yana jan su shida shida. Wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wannan idgham naqis ne, kuma ba a cewa faqadi, faqada, faqada faza fawzan azima. Inna aradna al-amanata, a nan Warshi yana da an-naql. Inna aradna al-amanata ala samawat, kamar yadda Ali ya karanta a ramma Aliyu Yahya. Wannan mun yi bayanin naql a shirin da ya gabata da ka'idodinsa guda uku. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Warshi yana da naql a nan, wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Anan lamun ta zo da ɗauri, ta zo da damma kai zaluman. Tunda ta zo da damma, Warshi baya komai a nan, kamar Hafsu yake karanta, baya kaurarawa. Amma duk inda aka samu va'un ko aka samu sadun ko aka samu ta'un suka zo da fatha sai ko ɗauri, sai lamun ta zo bayan su wato da fatha, ana kaurara lamun ne, kamar as-sala, zalamu, haka da dai sauransu. As-sala da zalamu, haka na ta'un kuma in aka samu ita ma lamun ta zo bayan ta mai fatha, wato zaka kaurara me, zaka kaurara lamun ɗin. Shi yasa Imam Shatibi ya ce wa ghallaza Warshun fatha lamin lisadiha aw ta'i aw li dha'i qabla tanazzula idza fatahat aw sukkinat ka salati wa matla'i. Ga misalin ta'un ɗin nan al-Imam Shatibi ya kawo. Salamun hiya hatta matla'i al-fajr. Matala mutum zai kawar lamun, ba zai ce matala ba. In ka ce matala ka kasiranta lamun a nan a riwaya ta Warshu. To shine yake cewa wa matala aidan thumma dhalla wa yusala wa fi tala khulfun. In aka samu alif ta zo tsakanin ta'un din misali nan ko sadun fisalun, alif ta rabe sadun ko ta'un misali da lamun, to kana da fuska biyu. Wa fi tala khulfun ma'a fisalan, kana da fuska na tafhimi ko tarqiqi. Wanda suke ganin tarqiqi saboda an samu fasil, an samu abin da ya rabe lamun din da sadun ko ta'un ko za'un. Wanda suke ganin kaurarawa ne saboda ai ta zo dai bayan waɗannan haruffa ɗin.
Shine wa fi tawala khulfun wa fisala wa inda ma yusakkanu waqfan wal mufakhamu fuddila, amma in tsayawa ne tafhimin shi yafi dacewa. Liyu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikat wa yatubu Allahu 'ala al-mu'minina wal mu'minat. Warshi yana da badal a nan, wa yatubu Allahu 'ala al-mu'minina wal mu'minat. Da inda aka samu hamza ta zo da ɗauri, to warshi yana ibdalin ta in dai fa'ul lil kalima ne, an gane ko, in banda kalmar ma'wa da yan uwanta, wato da tasarrufatiha. Shine idan sakanat fa'a min al-fi'li hamzatun fa warshin yuriya harfa maddin mubaddila siwa jumlatul iwa'i wal wawu anhu illa fata ithra dammi nahwu mu'ajjala. To za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma abin da muka faɗa albarka, ya sa zama na karɓe gare shi abin da muka yi kuskure. Muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
قف مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، في معانيها تأمل في تفاصيل الحكاية، كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية. أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية.